Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV.
NGT Interview TV.
A yau muna tare da babban baƙonmu na musamman mai suna Ibrahim Abubakar, wadda aka fi sani da Baba Ibrahim PRO, mai neman tsayawa takara a ciyaman na kasuwa. Baba Ibrahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, kafin mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye, za mu so Baba Ibrahim ya gabatar mana da kansa tare da mu da masu kallo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Ibrahim Abubakar, ma I'm popularly known, an fi sani na da Ibrahim Baba ko Baba Ibrahim PRO. Na'am.
Na'am. Kun ji takaitaccen bayani daga Baba Ibrahim, za mu shiga cikin tambayoyinmu kai tsaye insha Allahu. Malam Ibrahim, me ya ja hankalinka har ka yanke shawarar tsayawa ɗan takara na ciyaman a kasuwa?
To, alhamdulillah, kasuwar Potiskum, kamar yadda muka sani, kasuwa ce wadda take da muhimmanci a faɗin wannan jiha tamu.
Sosai.
Kusan tana ba da gudunmawa sosai wajen employing matasa, wajen ba su guraben yin sana'a madadin su je su relying akan ayyukan gwamnati da sauransu. Akwai shugabanni da dama da aka yi a baya, sun ba da gudunmawa su iya iyawansu. To, a shugabanci da muka yi a baya, wanda na yi, na hau kujeran PRO tsawon shekara 4, muka gama. To, yanzu nake ga idan na samu daman hawa kujeran chairman, akwai abubuwa wanda nake ga kasuwar Potiskum ko kasuwannin mu suke bukata. Musamman abubuwa ne kamar guda uku haka. Na farko, shi tsaro na kasuwan. I mean security architecture na kasuwan. Yana da bukatan a yi boosting ɗinsa, a gyara shi, a zaburar da security sun, a kuma ƙaro ma security sun.
A ƙaro security.
Saboda dukiyar mutane ya zama cikin aminci. Shi ɗan kasuwa, in dukiyarsa tana cikin aminci, zai je ya kwanta a gidansa lami lafiya.
Wannan gaskiya.
Saɓanin ya je ya kwanta yana tunanin za a iya taɓa mar kayansa, za a iya fasa mar shago da sauransu. So wannan yana da ɗaya daga cikin abin da ya zaburar da ni, ina ga akwai buƙatar a ƙara security ɗin, a ƙara tsaro a kasuwa, saboda dukiyar mutane ya zauna lafiya. Abu na biyu, shi ɗan kasuwa mutum ne mai mutunci. Akwai buƙatar duk inda yake a tsaya a tsare masa mutuncinsa.
Wannan gaskiya ne.
Duk abin da ya taso ya same shi, a matsayinka na shugaba ka je ka tsaya masa. In abu ne wanda ya je police station ko wajen wasu jami'an tsaro, ka ɗauko a matsayinka na shugaba, ka zo ka yi mitigating, ka shiga ka gyara. In issue ne na bashi, dan irin matsalolin da yake faruwa kenan.
Su ne irin matsaloli.
Yawanci za a ga cases na 'yan kasuwanmu sun ma cika station saboda bashin wancan, bashin wancan, bashin wancan. To, cikin ikon Allah, in dai akwai shugabanci mai kyau, za ka iya ɗaukowa wannan case ɗin, ka zo ka zauna ka daidaita su, abu ya gyaru, su zama suna kallon mutuncin juna, saɓanin aje a rabu a station ko kuma aje har kotu. Abu na gaba, 'yan kasuwanmu, ƙananan 'yan kasuwa, akwai buƙatar a tallafa musu.
A tallafa musu.
Tallafawa in the sense that shi su shugabanni na wannan kasuwan ba za su iya musu wani tallafi da ya kai ya kawo ba. But amma in akwai leadership mai kyau, kuma akwai fahimtar juna, za a iya tashi a je a samu gwamnati, dan akwai packages da ake yi na ƙananan 'yan kasuwa. Akwai workshops da na yi attending har a Abuja, wanda za a ga already tun daga federal government ana designing package wanda za a taimaki ƙananan 'yan kasuwa.
Na ƙananan 'yan kasuwa. Wannan gaskiya ne.
In manya ne, za a ba su wani tallafi wani lokaci in the sense of loan haka. Wani kuma kai tsaye za a iya ba shi tallafin kayan aiki irin masu ƙira da masu dai aikin hannu, makanikai da sauransu. Za a iya baka kayayyaki da za su je su taimake ka. To, in dai har akwai good leadership, za ka iya tashi ka je ka bincika a gwamnatance, wala Allah za ka samu wakilanku ne da kuka zaɓe su, kama daga 'yan majalisu na jiha, 'yan majalisu na Federal government, I mean Senate da reps, duka zaka iya kamun kafa da su. In kuma abu ne da ya kama state, muna da chamber of commerce.
Chamber of Commerce.
Zaka iya tashi ka je ka bincika wani package ake da shi na 'yan kasuwa saboda mutanen ka kai masu amfana. A bayan haka akwai irin su commissioner of commerce, zaka iya tashi ka je ka same shi a matsayinka na shugaban al'umma, to al'ummar mu suna buƙatar kaza. Saboda duk inda ɗan kasuwa ya zauna lafiya, ina tunanin in Allah ya yarda ƙasa gaba ɗaya za ta zauna lafiya.
za ta Wannan gaskiya.
So wannan shine dai kaɗan daga cikin abubuwan da suka zaburar da ni yes, in tsaya wannan takarar saboda in bada gudumawa ta a matsayina na matashi
Takaice dalilin da ya sa ka tsaya ɗan takara. gurin ka ga ka kawo gyara ire-iren waɗannan matsaloli.
Ina kyautata zaton wayannan abubuwan insha Allahu in suka samu, 'yan kasuwa za su samu nutsuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
To shin wani irin ƙalubale kake fuskanta yayin neman wannan kujerar taka, irin yaƙi dai misali da kake yi gurin neman kujera da faɗi tashi, wani irin ƙalubale kake fuskanta?
To, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Shi duk wasu abubuwa na rayuwa dama in ka tashi zaka yi su, akwai challenges, akwai obstacles.
Akwai challenge.
Zaka iya tuntuɓe a nan ka tashi a can, but amma duk wannan din in dai ka tashi da kyakkyawar manufa, ba zai discouraging ɗinka ba.
Ba zai yi kawai suna under struggle.
Dole akwai irin wannan, sai ka sa a ranka akwai irin wannan.
Na'am, na'am.
Challenges da shi mai takara ko kuma ɗan siyasa misali yake fuskanta baya wuce ƙalubale irin na wasu tsirarun mutane wayanda ba su fahimce ka ba, ba su ji manufarka ba.
ba su fahimce ka Manufarka ba.
Yawwa, mutum kawai zai tashi ya je ya ringa judging. Yanzu misali, Yawwa, yanzu misali ni wasu daga cikin obstacles ɗin da nake fuskanta shine age.
By himself kawai. Age.
Yes. Wasu suna ga kawai ni yaro.
Abu kuma kana ga ya canza zani, ya kamata a ce matasa
Wanda yawa yanzu kuma lokaci ne na matasa. Idan ka duba a baya can, around 1991, Bauchi State Governor lokacin then Ahmad Mu'azu yana shekara 36 ya yi contesting governorship kuma ya ci.
Ya ci.
Ni kuma a yanzu haka ina wajen 37 years.
37 years.
So kaga ina ga ba buƙatar a ringa kira na a matsayin yaro ko kuma ba wannan ya kamata ba. A duba a ga zan iya ko ba zan iya ba.
Gaskiya ba shi To amma watakila idan mutum ya tashi challenge ɗinka, ya duba can ba ƙofa, ya duba can ba ƙofa, ko ƙaƙalowa iya ga zai iya yi, sai a ce, ah, shekararsa nawa ne?
Me manufofi na?
Ta yaya zai iya leadering ɗin wannan abun? Waɗanda suka fi shi ma ba su yi abun da ya abu nan ba dai da dai sauransu, haka kake gani ake.
Gaskiya ne, haka ne. To ai shi al'amari a kowa da yanayin baiwansa da yanayin kwazansa.
Insha Wannan gaskiya ne.
Sai ka ga abin da mahaifinka bai yi ba, kai ka zo ka iya yin sa.
Wannan gaskiya ne. Kai ka zo ka iya yin sa. Akwai haka.
Idan ka duba kuma yanzu muna modern world duka. Yanzu misali ka ɗauki Britain, shugaban ƙasar Birtaniya Rishi Sunak, gaba ɗaya lokacin da ya hau Britain bai kai 40 years ba ya hau shugabancin ƙasar.
Bai kai 40 ba.
But amma ya kawo positive impact, ya kawo development sosai a Britain.
Sosai ma, sosai ma.
So kawai abin da yake ciwo min tuwo a ƙwarya ko yake bani matsala ko ake challenge na da shi, age ne, wanda kuma ni ina ga ina age range da ya kamata a ce an daina makira na yaro.
Age ne. Wannan gaskiya ne.
Yawa, saboda ire-ire na suna nan suna mulkin ƙasa complete, suna ba da gudumawarsu, ba jiha ba, ba local government ba, ba kasuwa ba.
Ƙasa ma baki ɗaya. Wannan gaskiya ne.
So wannan dai shine ƙalubale da na fara fuskanta, duk da yanzu abun ya fara, ba mu san kuma me zai biyo baya ba.
Wannan gaskiya ne. To shin ka yi wasu alƙawura ga mutane kamar yadda 'yan siyasa suke fitowa yayin da suke neman kujera? Mun yi alƙawarin za mu yi muku kaza, mun yi alƙawarin za mu yi muku kaza. Wasu sukan kiransa ma da daɗin baki, ko sun samu kujerar ba za su yi haka ba. Akwai wani alƙawura da ka ɗauka musamman ma ƙananan 'yan kasuwa? Kusan dama missions ɗinku sau da dama a kansu ne, a tallafa musu su bunƙasa. Akwai wasu alƙawura da ka musu idan kuka samu wannan kujerar?
To, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Kamar abin da na faɗa a baya, na yi magana akan ƙananan 'yan kasuwa. Yana daga cikin ƙudurina ko abin da na sa a gaba in Allah ya ara min lokaci ya bani wannan shugabancin. Ƙananan 'yan kasuwa zan tabbatar na shiga jikin gwamnati da wakilanmu da muke da su, kama daga jiha, federal level, mu ga ya za a yi a sama musu tallafi kamar yadda already ake bayarwa a sauran wurare. Zaka samu akwai packages kamar na yadda na magana a baya.
Wannan gaskiya ne kai.
Daga under Ministry of Commerce and Investment.
Zaka ga akwai packages da ake bayarwa a irin nano businesses, ƙananan ƙananan 'yan kasuwa. Kaga wani za a bashi ɗan tallafi. Dama wani gaba ɗaya kayan da yake kasawa a gabansa bai wuce kayan 10,000 ba.
Wannan gaskiya ne.
Bai wuce kayan 10,000 ba.
Wannan bai ba.
Wani 50,000, wani 20,000. Daga wannan yake earning living ɗinsa. In ya fito zai kasa kuma zai samu abin da zai je ya ciyar da iyalansa.
Wannan gaskiya ne.
So in kai iya ƙoƙari ka samo irin wayannan a 'yan kasuwa, to insha Allah ƙananan nan ka taimake su. In ƙananan 'yan kasuwa suka tashi, to manyan ma za su tashi, saboda a wurin manyan suke zuwa suke sarin kayan da suke wannan. Amma in ƙaramin ɗan kasuwa bai da jari, to shi kansa babban ɗan kasuwa ba zai ji daɗin kasuwancinsa ba, because ba shi da wanda zai zo ringa sarin kayan.
Wannan gaskiya ne.
Amma in ƙanana suka samu jari, 10,000, 20,000, wanda wannan baya wahala a gwamnati tana bayarwa, sai dai in shugabanni ne ba san inda za su je su lalumo wannan al'amarin ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh, wannan shine dai so far abin da na sa a rai. Babu wani alƙawari da na yi. Abin da na sa a rai na taimakon ƙananan 'yan kasuwa, ba da tsaro a kasuwa completely, sai kuma kare mutuncin ɗan kasuwa.
Wannan gaskiya ne.
Wannan su ne.
Na'am. To, ya kake son kasuwar ta kasance nan da shekara ɗaya a hasashenka idan ka yi nasara?
To, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. A kasuwan Potiskum, kamar yadda na faɗa, an samu ci gaba daki daki daga shugabanni da suka gabata. Baka isa ka raina effort ɗinsu ba, inda a ce ba su yadda ya kamata ba, da kasuwar ba ta zo yadda take ba.
Ba ta zo yanzu haka ba.
To amma muna rayuwa ne a wani zamani wanda an samu ci gaba da sauye-sauyen lamura Na zamani.
na zamani.
A matsayinku na shugabanni da suke wakiltar jama'a ta ƙasa, dole za ku san yadda za ku shiga jikin waɗanda wakilanku ne, wanda kuka zaɓe su suke cikin gwamnati, tunda akwai haƙoƙinsu na 'yan kasuwa a hannun waɗannan mutanen.
a wuyan
Kuma babu, suna da inda za su je su ce akwai 'yan kasuwanmu suna buƙatan a yi musu kaza, a yi musu kaza, tunda an yi waje kaza da kaza. So idan aka yi wannan abubuwan, aka samu tallafi, za a yi transforming kasuwa.
Wannan gaskiya ne.
Sannan ita kanta kasuwar completely, idan ka kama daga gates da ake rufe ta, so akwai buƙatan a reviewing.
A yi reviewing.
A reviewing yadda ake rufe gate ɗin kasuwa. Sannan ita kanta gate ɗin ta gaji.
Ta gaji.
Good.
Tana buƙatar canji ko gyara.
Tana buƙatan a reconstructing ɗinta, a gyara ta, saboda yanzu zaka ga wasu gates ɗin sometimes a balle.
A balle suke.
So ka walde kwana ɗaya biyu zai ƙara balle.
Ya riga ya gaji.
Yes, idan ka zo shi wannan gate yana taimakawa wajen bada tsaron kasuwa.
Sosai ma.
Idan aka reconstructing wannan gate ɗin, so bayan shi kaga tsaro ya riga da ya samu cikin ikon Allah.
Wannan gaskiya ne.
Saboda personnel ɗin da suke ciki, daga sun rufe gate, su ma kansu suna cikin aminci. Duk wanda suka ga ya shigo cikin kasuwa, to baya daga cikin su.
Ba daga cikin Wannan gaskiya ne.
It's easily su detecting su kama shi. To kaga an samu canji ta wannan fuskar.
An samu canji.
Sannan akwai drainages na cikin kasuwa, yawanci sun tattoshe.
Eh, haka ne.
Akwai buƙatan a ringa yashe su lokacin da aka ce irin damina ya doso, a yashe saboda a daina dinga samun
hanyoyi na
wannan, a dinga samun ambaliya, a dinga samun ambaliyar ruwa a cikin kasuwa din.
Cikin kasuwa.
So wayannan abubuwan idan muka yi, kasuwa za ta canza cikin ikon Allah, a kuma samu yadda ake so.
Masha Allah.
So wannan dai so far shine abin da.
So yanzu misali idan aka ce ba ka samu nasara ba, za ka goya ma wadda ya yi nasara baya a ci gaba da mulki, kamar yadda wannan kuduri ne dama kake da shi, kana son dai kasuwar ta ci gaba. Either kai ko ba kai ba. So dama shi mulki, it is a under probability things, win and lose.
Haka.
Idan aka ce ka yi lose, kana ga akwai gudunmawar da za ka iya bayarwa don a tafiyar da kasuwar ta ci gaba?
To, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Shi duk lokacin da aka ce ka tashi neman abu, cikin ikon Allah yawanci kana son ka kawo sauyi ne da ci gaba a lamarin.
Wannan gaskiya ne.
So duk lokacin da aka ce baka samu ba, bai kamata wannan mission din naka ya sauka ba ko ka kau da kai.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kowaye ne ya zo, ka rufa masa baya, abin da ya kama na shawara ka bashi, wala Allah a rubuce. In kuma ya kira ka, dan akwai leaders da ko da kun fafata da su ka faɗi, in ka ja baya ma su za su nemo ka.
Za su nemo
ka zo ka bada gudunmawa da za ka bayar.
Wannan gaskiya ne.
So shi rayuwa dama haka yake, akwai samu, akwai rashi.
Wannan gaskiya
So duk abin da ka tunkare shi, to ka tunkare shi da fuska biyu.
Wannan gaskiya ne.
Zaka iya samu, zaka iya rasa.
Za ka iya rasa.
Eh, wannan kuma daga Allah ne. Don haka ko mun samu ko mun rasa, ba za mu fasa ko kuma mu sauka daga kan mission ɗinmu da muke da shi ba.
Wannan gaskiya.
Za mu ba da shawara har sai dai in ba za a ɗauka ba.
Masha
Duk abin da muka ga na gyara, kamar yadda yanzu haka ba ma kai, amma duk abin da muka ga na gyara ko na ba daidai ba, Mukan kira shugabanni da suke kai, mu ce a gyara kaza, kaza yana buƙatan gyara da sauransu. To kaga wannan ko baka kai, kaga ka ba da gudumawar.
Ka ba da gudunmawa.
Ka ba da gudumawar ci gaba.
Masha Masha Allah.
To, alhamdulillah.
To, masu kallo, dududu a nan za mu taƙaice hirar tamu. Kun ji bayanan Baba Ibrahim PRO, mai neman takarar ciyaman na kasuwa. Muna fatan ku sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.
NGT Interview TV.